Junaidiyya ta yi kaca-kaca da Rarara. Aisha Humaira ta shigar wa mijinta faɗa. Matashiyar jarumar Kannywood, Mira Shu'aib, wadda aka fi sani da Junaidiyya a cikin shirin Gidan Badamasi na tashar Arewa 24, ta fito a fusace ta yi diren mikiya a kan fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda ta furta munanan zafafan kalamai waɗanda tabbas idan Rarara ya ji su dole ne su ɓata masa rai. Halin da ake ciki dai yanzu ba abu ne ɓoyayye ba, domin kuwa kusan kowa ya sani, wato batun rigimar da ta kunno kai tsakanin fitaccen mawaƙin siyasar a arewacin Najeriya Dauda Kahutu Rarara da fitaccen mawaƙin Turanci na kudancin Najeriya wato Davido, inda har sai da Rarara ta ɓangarensa ya yi ƙirari da kuma alwashi na maka Davido a kotu. Shi ma kuma Davido ɗin a ɓangarensa ya sha alwashi na maka Dauda Kahutu Rararan a gaban kotu. Abin da dai ya fusata Dauda Kahutu Rarara a kan Davido shi ne Rararan yana tuhumar Davido ɗin ne kan cewa me yasa zai fito ya bayyana wa duniya irin matsalar tsaro da ta addabi Najeriya. Kwata-kwata bai kamata ba, sannan bai dace ba a ce Davido ya fito ya yi magana akan ta'addancin da ake fama da shi a Najeriya, musamman ma ɓangaren arewacin Najeriya. Shi Dauda Kahutu Rarara a fahimtarsa yana ganin cewa wani cin mutunci ne da tozarci da kuma tonon silili da Davido ɗin ya yi wa Najeriya. In ba haka ba, me yasa zai fito ya bayyana wa duniya halin ta'addancin da ake fama da shi a Najeriya? A dalilin wannan, Rarara ya kira Davido da cewa shi ma ɗan ta'adda ne. To sai dai kamar yadda muka kawo muku labari jiya, Davido ya fusata akan wannan magana ta Dauda Kahutu Rarara, inda ya mayar masa da martani cewa kai jahili ne, ba abin da ka sani, shi yasa ba zan yi wata magana da kai ba.
Wai Rarara, Davido ya fi ka kishin mutanen arewa da mutanen Katsina, har garin da kake ma original wannan ɗinka kenan? Davido ya fi ka kishin ɓangaren ka kenan? Rarara, ina ganin mutuncinka. Kuma ni ba mutum ne mai zagin mutane ba dama a social media. Ko mai mutum yayi ba na iya kama sunan shi zagi. Kai, ko ma ban kama sunan ka ma, ni ba na zagi. Amma gaskiyar magana, wannan ba ƙaramin kuskure ka tafka ba. Because Davido shi abin da ya mana aiki, Davido ya wa 'yan arewa. Aiki ya yi wa 'yan arewa. A ina ake kidnapping, a ina ake wannan abubuwan? A arewa ne. Davido ya tura direct message to Majalisar Ɗinkin Duniya. Davido ya zo World Cup ya sassaka sunayen. Ka san me kake faɗa? You said that we should not even involve. Okay, na manta ma, ashe baka jin turanci Rarara gaba ɗaya. Ina neman yi ma turanci. Ba ƙaramin abun Allah wadai bane wannan. Wannan shine opportunity na many celebrity da ya kamata su reaching a arewaci, wanda za a ce muna iya tura wa Majalisar Ɗinkin Duniya direct message kuma su gani kuma su ji kuma dole su amsa. To shine ba aikin da Davido ya wa arewa. Amma ya wannan abun kai kuma wai kana ni ga baki ɗaya ka ƙara da ruwan kai na ga baki ɗaya. Kai, ka san me kai kuwa Rarara? Gaskiya Rarara, team ɗinka da management ɗinka da waye, ban san wanda irin tunani suke yi ba. Dan inda ina zagi zan iya ce musu kwakwalwar kifi. Kai, gwanda ma kifi in an ci naman shi yana da zaki.
Kamar dai yadda aka sani, cacar baki zazzafa da sa'insa da faɗi in faɗa sun kaure tsakanin Dauda Kahutu Rarara da Davido, inda Rarara ke faɗin kaza, shi ma Davido ke mayar da martani da kaza. Kamar yadda Davido ya ce wa Rarara jahili, ba abin da ya sani, shi yasa ma ba zai wata magana da shi ba tunda jahili ne. To haka Rarara ya fito ya mayar wa Davido martani cewa shi ne cikakken jahili kuma ƙasurgumin jahili, kamar yadda Rararan ya bayyana hakan a wata hirarsa da shafin DW Hausa.
Ni a madadina da ni da iyalina da yan uwana ba mu yafe ma da ba ba, ba kuma za mu yafe ba. Amma an bani haƙuri, an ce kada in kai ƙara. Magana in ya kai kotu ai shine a ciki. Dan shine cikakken mara ilimi, shine cikakken mara tunani. Dan da ya tunani wannan abin da yayi ya tozarta mahaifiyarsa Najeriya, uwa Najeriya, dan mahaifiyar shi ma Najeriya ce mahaifiyarta.
Fitacciyar matashiyar jaruma a masana'antar Kannywood ta fusata sosai akan wannan al'amari, kuma ba kowa ne ya fusata ta ba sai Dauda Kahutu Rarara, kamar yadda ta tura wa Rararan zazzafan saƙo cikin kaushin murya.
Yana tashi na ga wani abu.
Wanda ya bala'in bani mamaki. Mutum ne yake ikirarin cewa shi ya kai. Amma kuma da aka zo sai wanda ya fi shi ya dama shi ya shanye, sai ya posting ɗin shi. To sai yake tunanin, ah, shi fa lokacin ɗaukakarsa ta yi yanzu. Suna ta bidiyo, suna ta yawo da shi. Ni da aka ce maka mutum ɗan ƙauye ne ko ba gidaje ne, dole ne sai ya nuna halinsa. Ka gaya min, kana ikirarin cewa kai kai ne, kai ka kai, don wani ya yi posting ɗinka, za ka zo kana bidiyo kana yaɗawa kana jin daɗi. Amma ni ban sani ba, rubutun da ya yi, maybe Hausa ne ba su iya karantawa ba, ko kuma dama can neman ɗaukaka suke ido rufe sai suka same ta a bagas, ko kuma ya oho. So duk abin da zai kai ga wannan bawan Allah ya posting ɗinka ba ƙaramin ɗaukaka ce da kai ba. So maybe suna tunanin irin lokacin fashewar su yayi, lokacin ɗaukakar su ta yi, tunda ya posting ɗinsu. Amma idan da za ku karanta caption ɗin da ya rubuta, rubuta yayi akan cewa, bari mun ga, bari mun ga. Kai, kamar ya ce kai wawa ne, baka da ilimin da har zan tsaya mu yi magana ni da kai. Sakarai kawai. To ko ni dai da dai ba Bahaushiya ba, ina jin kamar wannan zagi ce ko ba yabo na aka yi ba. Yau ga dalilin da zai sa a sa hoto na a yi wannan magana, sannan kuma zo ina yaɗawa ina murna. Ina murna wai Davido ya posting ina, ka ga ku gaya min ta ina. Ya posting ina ya zage ni sai in ji daɗi. Daɗin me? Hmm? Amma ban sani ba. Ko dai yadda ba turanci shi ma ba Hausan ne, ban gane ba. Ban fahimta ba. Maybe shi ba turanci ba Hausan, kila duka biyu babu ko? Amma ba haka ba ka wannan ai Hausa ce wanda ya kamata a ce mutum ya gane. Mu dai muna bayan Davido saboda ya fi mana rabi da kwatansu. Kai, ya fi mana dukkansu, saboda babu wani wanda na ga ya fito ya yi magana. Wani mawaƙi ko me, babu wanda na ga ya fito ya yi magana akan wannan abu. In banda Sadiq Sani Sadiq da kawai yake fitowa yake magana akan wannan abu. Muna bayan Sadiq Sani Sadiq, za mu fito zanga-zanga. Sannan kuma mun fi ƙaunar Davido akan ku marasa amfani, marasa galihu, wanda ba ku da wani amfani. Kuma insha Allahu sai an taɓa a naku. A iyalanku za a taɓa, ko kuma a 'ya'yanku, ko kuma a jikokin, ko kuma a iyayenku. Ku ji abin da ake ci. Insha Allah, bijahi annabi. Idan kuna ganin ku kun fi ƙarfin kowa, to ba ku fi ƙarfin Allah ba, kuma gurin shi muke kai ƙaran ku. Kuma wallahi, wallahi, wallahi kukan mu ba zai taɓa faɗi. Kai, wallahi, wallahi hawayen mu ba zai taɓa faɗuwa a banza ba. Ku rubuta ku aji.
Da na ɗaura ɗamaras, bari mu ma mu tashi mu yaƙe shi ta inda ya bullo. To amma da shi reply ɗin da Davido ya mashi da waye da waye da duk abubuwan da ke ta faruwa, sai kawai na ga abun ma akwai matsala kawai gabaki ɗaya, kamar ma za a yi diverting ɗinmu ne daga asalin abin da muke kai. Za a kawo mana da hankali daga lissafin mu, mu koma kuma muna ta wani lissafi can. Arrarawi ya karɓo kwangilarsa, ya zo ya tashi hankalin al'umma arewa, ya san ƙaramin abu zai sa mu fara bidiyo mai manta da asalin insurgency da ke faruwa da sauransu, kashe-kashen da ake mana mu manta, yaran da suke daji mu manta. So na ce to bari mu tattaro hankalin mu guda mu dawo nan, tunda Allah ya sa Davido ya fahimci cewa wannan mutumin rikakken jahili ne, kuma Davido ya nemi yadda aka yi amfani da AI ma ta fassara masa, yi masa martani a yaren Hausa dan ya gane. To kuma gashi an ce dakta ne dai. To amma dai abin da yawa, so muka tsaya magana za mu cinye lokacin mu kuma za mu bata kwakwalen mu akai, tunda mun gane waye shi, mun gane inda ya dosa, alhamdulillah. Ni dama na daɗe da irin wannan fahimtar akan wannan Shehu Arrarawi, na san waye shi, na san me manufofinsa. So ni na daɗe dama Shehu Arrarawi al'amuransa suna ci min tuwa ƙwarya, sakamakon ba dan komai ba, ban da personal problem da shi, ban da komai da shi. Ni kawai abin da ke faruwa shine yanda yake karkada kunnuwan yan arewa, yake yaudarar su, ya waƙa yan garuwa masu acaɓa da waye su ta bi a GC ta, kuma su ke zaɓen wa'annan mutanen da suke ƙauyukan, su ne suke zaɓe.
Arrarawin ya shiga ya je bugo maularsa, sai ya zo ya sake musu kuma su ta ji, ka gane ai. So wannan shine abin da yake faruwa. Dama yasa ni nake kinsa, nake kuma kin aikin da yake yi, amma ba wai dan shi a mutum ba. Kuma har yau ina cikin kinsa, azzalimi ne kuma macuci ne. Wannan shine kawai. Don haka kuma ba za mu ƙara, ni ba ruwana da wannan chapter tashi kawai. Mun so da mu creating wani abu, to amma kaman kawai ana ƙara pushing abin ne ya ci gaba da zafi. So kawai abin bai da wani ma'ana. So abin da yake da ma'ana na biyu a nan shine aikin da muka ɗauko na community viewing, wanda muke bin al'umma anguwa anguwa, local government local government, mu je mu zauna a kalli videos ɗinmu ga mutane waɗannan dai wanda suke zaɓen. Dan yawanci waɗanda suke yin zaɓe, mafi akasarin cikin kaso 100, zan iya ce muku kaso 90 ba ma sa online, suna nan offline, ƙauyuka da unguwanni, wanda wasu ma ba masu da waya. So wa'annan irin matan da tsofaffi da yara haka wa'anda ba su wannan ba, so yawanci su suke wannan zaɓe zaɓuɓɓukan, kuma su ya kamata a bi a nuna musu illan mutane irin su Arrarawi, a nuna musu illan mutane irin wannan gwamnatin da muke ciki, sannan a nuna musu illar a baka kuɗi ka sai da ƙuri'arka, a nuna musu illar rashin yin katin zaɓe. So yanzu da abin da muke tafiya akai shine za mu nuna maka illar rashin katin zaɓe. Akwai bidiyo da muka yi akan wannan. Sannan mun yi bidiyo akan illar sai da ƙuri'anka bayan ka samu katin zaɓen, shi ma mun yi bidiyo akai. So in muka je bidiyo biyun nan, su muke kunna wa mutane su kalla. So yanzu za mu ƙara na uku, shine illar mutane irin su Arrarawi, su zo su yi waƙoƙin nan su ziga ku, suna can suna cika aljihunsu da kuɗaɗe, ku kuma kuna nan kuna wahala, ku je ku bi layi ku dangwala akan ɗan kuɗi 'yan tsiraru, su suke cutar da ku. So da Arrarawi da dukkanin makamantansu cikin celebrities da influencers baki ɗaya za mu haɗa su musu kuɗin goro, mu wayar wa jama'a kai, kar wani influencer ko wani mawaƙi baƙin kirin mai zabga zabgan haƙura izo yaudare ka ce maka wai ga wanda zaka zaɓa, ko ya ce yayi representing ɗinku. Yawwa, Arrarawi baya representing kowa a arewacin Najeriya, babu wannan maganan, ƙarya yake yi, mawaƙi ne kawai mai maula.
Abin da mutane da yawa ke ta tsokanar Dauda Kahutu Rarara a kansa shine Rararan baya jin Turanci, inda ake ta gaya wa Rararan cewa idan ya isa yi wa Davido magana da Turanci, tunda shi Davido ɗin baya jin Hausa. To waɗannan kalamai dai da ake ta yi a kan Rarara su suka fusata Aisha Humaira, inda ta fito a fusace ta kare angon nata kuma mijinta, wato Dauda Kahutu Rarara.
Wasu na ganin da Ingilishi ya kamata a ce kai masa magana ba da Hausa ba. Ya za ka mayar da martani gare su gaba ɗaya da shi da ya ce iliminka bai kai ba?
Ani ba ni da wani yare wanda ya wuce Hausa. Duk abin da zan yi da Hausa zan yi shi. Ka fuskanci ni, da Hausa nake yi. Kuma da aka ce a maganar ilimin Turanci ko wani abu, Turanci za me aka ce za ka je koya. Amma a wani yare ka tashi? Ta yawanci malamai ma yanzu kawai sun koma idan sun kama mumbari, matsalar ita ce wa'azin nasu. Yawanci wani malamin in ya hau kan mumbarin kawai comedy daga yi. Ai matsalar tsaron nan, Allah ya tsine ma wani Allah. To saboda me kana ta tsine mutane kan me aka ce, kai kuma hatsinuwa da kanka, kuma kai ka sani duk wanda ka zaga in bai rama ba, ka zaji kanka ne. A wannan gaban ma ina kira ga malamai, ya kamata mu mai da hankali ku faɗakar da mutane. Kuma ba na ce dole ba, ni ba zan ce malami ba ne, ni kolo ne, almajiri ne, amma dai ina kira ga malamai a kira mutanen nan yan midiya, a gaya musu matsalar tsaron nan su suke mai da ƙasar nan baya, su suke mai da sojojin mu baya, su suke cutar mu. Idan da za su bari yanda jami'an tsaro suke yi, wallahi sun matallahi nasarar sai ta faka.
Da farko mutane suna tsokanar Rarara kan cewa ko sunan Davido ɗin bai iya faɗa ba, inda Aisha Humaira ta ɗauko wani screenshot, wato hoto na maganar da wani ya faɗa akan wannan batun. Ga kuma abin da aka rubuta, wato a hoton da Aisha Humairan ta ɗauko. Davido bai ji daɗin yadda aka kira sunansa ba, wanda ya wannan rubutun sai kuma ya ƙyalƙyale da dariya a gaban rubutun nasa. Kamar kuma yadda kuke gani a nan, Aisha Humaira ta mayar da martani akan wannan batu, inda ta ce, tunda saƙon ya je inda aka tura, ai shi kenan. A nan kuma, martanin da Davido ya mayar wa Rararan ne wasu suka fassara shi da harshen Hausa. To sai Aisha Humaira ta yi magana akan hakan, ga kuma abin da ta rubuta. Sarautar sarkin waƙar ƙasar Hausa ta yi amfani sosai tun da gashi ta fara koyawa Davido Hausa. Sai Aisha Humaira ta ƙyalƙyale da dariya. Daga ƙasar rubutun nata kuma ta ƙara da cewa, ‘'Ya'yan Turawa, mun gode da kuka fassara masa, har ya samu damar mai da martani. Sai kuma ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya. A nan kuma habaici ta wa mutanen arewacin Najeriya da suke ganin cewa suna jin Turanci. Aisha Humaira ta ci gaba da kora jawabin nata da cewa, Masu zagi ku ci gaba da yi, kowane tsuntsu kukan gidansu yake.